Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi lafiya. To, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka wanda insha Allahu, shi kuma wannan sirri kamar da kuke ganin sa nan mallaka ne. Eh, insha Allahu. Wato ana yin sa ne kamar haka. Yauwa, yadda ake yin sa ga nan dai: haƙuri, duk haƙuri, haƙuri na ƙarshe za a buɗe a sa sunansa ko kuma sunanta wanda ake so a mallaka ɗin. Eh, kuma kai ma sunanka, amma sunanka ne a sama, in mace ce kuma sunanta ne a sama. Ma'ana in mace ce za ta yi mallakar, in kuma namiji ne sunansa a sama. Eh, haƙuri ne da mi'ara za a buɗe su. Eh, amma ya zamanto in za a buɗe ɗin kar a rufe sai an gama sa suna tukunna. Eh, kar a rufe sai an gama sa suna. To, da zarar in an gama sa suna tukunna sai a rufe. Wato in an buɗe ɗin, to in aka zo ba rufewa za a yi gaba ɗaya ba. Eh, sai an gama sa suna sai a rufe. Yauwa, kar sai ka rufe kuma gaba ɗaya kuma ka zo ka sa suna. To, abun fa ba zai yiwu ba. Tabi ai ka rufe kuma ka zo ka sa suna. To, ka ga bai rufu ba kenan. Ma'ana kaga mallaka ce ma kenan, ko ba haka ba? To, ana yin sa ne kamar haka, ana rubuta ne ƙafa bakwai tsawon kwana 3. To, daga zarar ka kammala wannan, to insha Allahu ko mallaka kake so, duk wanda kake so ka mallaka da yardar Ubangiji ka mallaka. Ko kuɗi kake so a wajen mutum. Ga shi nan dai in kai akan niyyar abu akan mutum, to wallahi in Allah ya so ya yarda sai ka mallake kuma sai ya baka wannan abun. In kuma kuna ku biyu ne a wajen budurwarku, to don Allah don Annabi kai wannan ka gani. Allah ba ta ƙara kula wancan ba da yardar Ubangiji. In Allah ya so yarda kuma duk lokacin da ka je ka cikin hanzari, cikin hanzari sai ta dawo wajenka. Ba za ta ƙara kula wancan ba. Amma yadda ake yin sa ne, in aka yi rubutun za a samu citta. Eh, za aka samu citta, to sai a dafa cittar da shayin. Ma'ana dai kamar dai ruwan rubutun ya zama kamar shine shayi. Kana sha kana kiran sunansa ko kuma kana kiran sunanta. In kuma mace ce kina kiran sunansa, eh, kina yi kina kiran sunansa. Kina faɗar abubuwan da kike so a kansa. Eh, to da yardar Ubangiji in aka yi wannan za a samu nasara. Wannan mujarrabun ne da yardar Ubangiji. Eh, insha Allahu, kuma komai yardajje ne daga Ubangiji. Ko ba kar mutum ya ce yayi yayi abu ya ga bai ga nasara ba, to komai wato daga Ubangiji yake. Eh, shine kuma mai yarda kuma mai yi insha Allahu.